Haka fa. To ga ai girman ka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kamar da kun sani, sunana Suyudi Ahmad Muhammad KK. A yan uwa, zan yi mana bayani ne akan abin da ya danganci agogo. Kamar yadda muka sani, lokaci yana da matukan muhimmanci, kamar yadda muka sani, ko da addinin Musulunci. To haka zalika lokaci yana da matukan amfani a cikin waya da kwamfuta. Da farko ina so ka tsaya ka saurara dan abubuwan da zan bayyana, sannan kuma a ƙarshe zan ɗan yi muku misali ku gani. Misali, kana da wayarka ko kana da kwamfutar ka, shin ka san wayarka duk tsiya in dai ba ta kai waya ba, ba ta wuce 2000 ba, shekara 20 kenan? Misali, kana so ka canja agogon wayarka ko kuma kana so ka canja kwanan watan wayarka, ba za ta wuce 2000 ba. Haka zalika idan ma ta wuce, ba ta wuce 1990 ba. To misali, ko da ta wuce ma, misali za ta iya komawa kamar da ita 1970 wani abu, kuma 1906 ko 19 wani abu a wayarka. Misali, in ka yi dace kwamfutar ko wayarka ta koma haka, to da zarar ka mai da wannan agogon ko ka mai da kwanan watan wannan kwamfuta ta ko ta waya, idan ka samu ka yi dace fa kenan, ba kowace waya bace take yi. To kana mai da shi, ka kunna audio a wayar ka ko kwamfuta ka, ba zai ba. Haka zalika idan ka je buɗe bidiyo a wayar ka ko kwamfuta taka, ba za ta yi ba, saboda ta faɗa ma a wancan zamanin babu bidiyo, sannan kuma babu audio, sannan babu hoto. Ita asali a wannan aka yi ta. Idan ka mai da ta wancan lokacin, ko da ka yi ƙoƙarin yin wani abu kai, ko da WhatsApp, Facebook, waye, ba zai ba. Shi yasa za ga wani lokacin, misali idan kana amfani da GB, za ga GB nan ya yi expire, ya nuno maka downloading. To bari mu dan faɗa muku wani abu da ya kamata a ce ka sani a GB. Idan ya nuno maka downloading, to ka mai da shi lokacin da ya expire. Ai yana nuna ma ranar da ya expire din. To ka mai da shi, ka mai da kwanan watan wayar ka wancan lokacin da kafin ya expire. Za ga ka ci gaba da amfani da GB ɗinka. Za ga kana so ko chat ɗin da kuke da wani, kuma kana so ka ɗauko wani abu, kawai ka waye gari GB ka ya expire. To bayan ya expire, baka sanya za ka yi dawo da wannan chatting ɗin ba, ko back up baka danna ba. Kawai ka mai da kwanan watan ka baya kafin ya expire. Ko da misali yayi, misali yau 24, ya expire 23, sai ka mai da shi 18. To za ga wannan jibin ya dawo na amfani. Sannan ka iya danna back up ya ma downloading, ko in ce aji ma chatting da yake so. Sannan ka iya canja wannan WhatsApp din. Haka zalika misali ko da normal WhatsApp ne, ka mai da ka kara shi nan da shekara, yanzu muna 2021, to ka mai da shi 2030. To wannan WhatsApp din ba lalle a wayar ka ba, haka Facebook ma ba lalle a wayar ka ba. Saboda me? Saboda maybe zuwa wancan lokacin sun canja yanda WhatsApp din yake, sannan kuma sun canza wannan Facebook din yake. Haka zalika abu mai muhimmi abin da zan faɗa muku, na taɓa yin darasi a baya, sannan kuma a ƙarshen bidiyon zan ɗan muku bayani, zan nuna muku yadda bidiyon yake. Misali, mun sani idan kana chatting da mutum, ƙawarka ko budurwarka ko abokinka, da zarar kai chatting kai mistake din tura masa wani message ko hoto ko bidiyo, za ka kai deleting din tsakanin kai da shi, kai deleting din. To normal WhatsApp yana ba mu yan sakanni ne sannan kai deleting. Bayan ka tura message din, yan sakanni za ka deleting din wannan message din. Amma kuma GB zai iya baka awa ɗaya ma idan ka tura message din kai deleting. Bayan ka tura message din kuma daga baya, bayan ya yan sakannin ko awa 2 ko kwana ɗaya, kana so kai deleting din wannan message tsakanin kai da wannan abokin, saboda sirri ne kuma baka so ya yawo da wannan sirrin. To za ga wasu bai baka dama kai deleting din wannan message tsakanin kai da shi ba. To abin da zaka yi, sai ka je the same irin kwanan watan ko agogon da ka tura wannan message din, ka mai da shi na wayar ka kenan. Kana maiwa ka iya zuwa kai deleting din wannan message din, ko da ya shekara nawa ne, ko da ya shekara 2, 3, 4, 10 da tura wannan message din na WhatsApp. Kana mai da shi the same lokacin da ka tura wannan message din, in dai bai wuce yan sakanni ba, lokacin da kai zaka yi deleting din wannan message din. Agogo yana da matuƙar amfani idan kana so kai wani abu. Misali, an baka, kamfanin layi ya baka data ta night, za ga sun turowa da message, za ga sun baka data mai dimbin yawa, amma kuma sun ce night. To kai kuma za ga sun ce ƙarfe 11 ko 12 zuwa ƙarfe 6. To a hauka ake yi, kai baka taya kai sallah ba, kawai zaka taya kana ta wani dinka bata musu data da suka baka. To abin da zaka yi kawai, ka mai da koda da rana ko da safe, ka mai da kwanan watan ka, sannan kuma ka mai da agogon wayar ka the same kamar night din. Misali, in AM ne ka mai da shi PM, in PM ne ka mai da shi AM. Amma kuma shi wannan ba kowace waya bace take yi. Za ga a cikin wayoyi ma akwai kangararru irin Samsung. Za ga koda code ne muna amfani da shi a wayoyi sau da yawa, amma ka sa a Samsung za ga ita ba ta ɗauka. To amma shi ma wannan abun zai baka dama, misali ko da an baka night, ko da misali ka baka da kuɗi, sannan kuma akwai wani night da ake yi misali na 25, za ka ba naira 25 za su baka 1 gig, amma kuma night. To idan kana so ka ci gajiyar wannan night din 1 gig din, sai ka mai da kwanan watan wayar ka, sannan kuma ka mai da shi agogon wayar ka night din. Ko da rana za ka amfani da wannan data. To agogo yana da matuƙar amfani, saboda haka ne yasa Addinin Musulunci ma ya yi bayani akan lokaci. Za ga ko da Qur'ani lokaci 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 ya zo da yawa. Baka zalika su ma yan technology sun san menene lokaci. Ita kwamfuta bata san komai ba sai abin da aka zuwa mata. To wannan na dan baku wani hint ne na abin da ya danganci lokaci. Idan kana so kai wani abu, kai ko da game ce, za ga irin su Candy Crush, kana game din kawai sai su baka minti 1 ko minti 2. To abin da za ka yi, kamar da ku agogon wayar ka yanzu ƙarfe 8:30, kuma su baka lokaci misali sai ƙarfe 8:30 za ka yi wannan abun a game din, ko kuma wannan abun, ko kuma wani abu da kake yi. To kamar da kwan agogon wayar ka wannan time da suka baka, to normal zaka ci gaba da amfani da wannan abu. Za ka kana game din za su baka kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3. To kawai kamar da kwan agogon wayar ka misali 25, tunda yanzu muna 24 ko 26, normal zaka amfani da wannan game din, saboda ta kwamfuta bata sani ba, ta dace an je wancan lokacin ne ba rai gare ta ba. To wannan lokacin yana da matuƙar amfani. Na ɗan baku hint ne da dukkan waɗansu abubuwa idan kana so ka amfani da shi. Amma kuma kamar yadda na baku labari, ko in ce kamar yadda na faɗa muku, kowace waya bace take ɗauka na data, amma dukkan wata waya da ka sani ko kwamfuta tana ɗaukar kamar da ita wani lokaci zuwa wani lokaci. In kamar da ita ba ta ɗauki kaza ba, ko in ka dawo da ita ba ta yi kaza ba, ko kuma in kamar da ita za ta yi kaza, ko in ka dawo da ita za ta yi kaza. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alama subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.